To, Majalisar Dokokin Rasha ta amince da gagarumin rinjaye da wata doka da ta mayar da kiran 'yan ƙasar domin shiga soja ta intanet, abin da zai sa ya zama abu mai wuya ga mutum ya kaucewa zuwa yaƙi a Ukraine. Daga yanzu da an kira mutum ta hanyar aike masa da saƙo ta na'ura, to ya zama wajibi ya karɓa da zarar ya bayyana a akwatin saƙonninsa. Kuma ko da mutum ya goge saƙon daga akwatin nasa, zai bayyana a wata rijista ta waɗanda aka kira don su je yaƙi a ƙasa baki ɗaya, kuma za a ɗauke shi a matsayin wanda doka ta amince da shi. Turawa mutum wannan saƙon ta na'ura na nufin ya zama haramun gare shi ya bar ƙasar ta Rasha. Waɗanda aka kira domin su je yaƙin amma suka ƙi kai kansu a ofishin ɗaukar sojojin bante, to za a dakatar da lasisinsu na tuƙi kuma a hana su saye ko sayar da kadara. Ma'aikatar tsaron Birtaniya ta ce akwai abin da ta kira manyan kurakurai a bayanan sirrin da ma'aikatar tsaron Amurka ko kuma a bayanan sirrin ma'aikatar tsaron Amurka da aka kwarmata, waɗanda galibi suka shafi Ukraine. Ta yi gargaɗi game da yarda da bayanan kamar yadda aka ji su, tana mai cewa suna da yiwuwar kasancewa bayanan da ba na gaskiya ba. Takardun sun ƙunshi wasu bayanai daban-daban, ciki har da waɗanda ke cewa dakarun Burtaniya da wasu na musamman sun je Ukraine domin taya ta yaƙi, amma ma'aikatar bata ce komai ba game da hakan. Dama a can Rasha an yi ta hasashen cewa akwai dakaru na musamman daga ƙasashen yamma a Ukraine, inda Moscow ke cewa ba Ukraine kaɗai take faɗa da ita ba, har da ƙungiyar NATO. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yi kira ga ƙasashen Turai da su yi wani gagarumin sauyi kan yadda suke gudanar da tattalin arzikinsu. Da yake jawabi yayin wata ziyarar aiki a ƙasar Holland, Mr. Macron ya ce gwamnatocin China da Amurka na saka hannunsu a wasu harkokin da suka ga suna da muhimmanci domin haɓaka su, kuma ya kamata ƙasashen Turai su ma su yi hakan. Ya ce nahiyar Turai za ta rasa cikakken 'yancin da take da shi idan ta dogara kan wasu ƙasashen wajen samun maganaɗisu da makamai da kuma samun makamashi mai tsafta.
We decided de facto that trade could be the best way to cooperate.
Ya ce mun yanke shawara kan cewa kasuwanci zai iya zama hanya mafi kyau ta haɗa kai, zai iya samar da ingantattun hanyoyin da za su kare wasu ƙasashen daga faɗawa cikin matsala. Rasha kuwa ta yanke shawarar mayar da makamashinta zuwa makamin yaƙi, al'amarin da ya jefa mu cikin mawuyacin yanayi da tashin hankali gaba ɗaya. Sai dai yayin da yake jawabin, wasu masu zanga-zangar da suka fusata da sauye-sauyen da ya yi kan tsarin fansho a ƙasarsa sun yi ta yi wa Mr. Macron kuwa. To, ana shan waɗannan labaran ne daga nan sashen Hausa na BBC. Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar da jami'anta da ke aiki a Afghanistan cewa su dakatar da zuwa aiki har sai abin da hali ya yi. Wannan kiran ya biyo bayan haramtawa matan ƙasar aiki da majalisar da 'yan Taliban suka yi. Tun daga farko manzon Majalisar ta Ɗinkin Duniya a ƙasar ta Afghanistan ya sanar da yin wasu sauye-sauye da kuma sake bitar ayyukan majalisar a ƙasar, bayan ya yi gargaɗin cewa akwai bayan ya yi gargaɗi kan makomar wannan matakin da 'yan Taliban suka ɗauka. Miliyoyin al'ummar ƙasar dai sun dogara kan tallafi daga Majalisar ta Ɗinkin Duniya a wannan lokaci da tattalin arzikin ƙasar yake cikin wani yanayi. Jami'an tsaron Isra'ila sun kashe wasu Falasɗinawa biyu a wani sabon rikici a gaɓar yammacin kogin Jordan, kamar yadda ministan tsaron ƙasar Yoav Gallant ya sanar. Sanarwar ta ƙara da cewa Falasɗinawa biyun sun fara buɗewa sojan Isra'ila wuta ne a sansanin Elon More da ke gabashin Nablus. Wutar rikici ta ƙara ruruwa ne bayan 'yan sandan Isra'ila sun kai farmaki a masallacin Al-Aqsa da ke birnin Kudus cikin makon da ya gabata. Yanzu haka Firaminista Benjamin Netanyahu ya haramta masu ziyara Yahudawa kai ziyara masallacin har sai bayan azumin watan Ramadana, wanda zai ƙare nan cikin kwanaki 10 masu zuwa. Ko da yake ministan tsaro Itamar Ben-Gvir ya soki matakin na Firaminista Netanyahu. Farmakin na sojan Isra'ila dai ya haifar wa ƙasar da martani daga ƙasashen Lebanon da Siriya da zirin Gaza.
Since January, more than 90 Palestinians have been killed, mostly militants, but some civilians.
Wakilar BBC ta ce tun daga watan Janairu an kashe sama da Falasɗinawa 90, wasu daga cikinsu 'yan bindiga, wasu kuma fararen hula, yayin da aka kashe Isra'ilawa takwas, dukansu fararen hula, sai kuma 'yan ƙasashen ƙetare guda biyu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To an gaida Haruna Tangaza da ya karanto labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. Za mu je ga rahotannin da muke ɗauke da su. Majalisar Ɗinkin Duniya ta shaidawa ma'aikatanta da ke Afghanistan maza da mata da su daina zuwa aiki har sai abin da hali ya yi, bayan Taliban ta hana mata 'yan ƙasar yi mata aiki. Ofishin majalisar da ke ƙasar na bitar aikace-aikacensa a can, inda ya ce an tilasta masa ɗaukar wani zaɓi maras daɗi na ko zai daina aikace-aikacensa a ƙasar gaba ɗaya. Wakiliyarmu Bilkisu Babangida ta haɗa mana wannan rahoto.
Majalisar Ɗinkin Duniyar ta ƙara da cewa za a ɗora laifin duk wani mummunan sakamakon da matakin ya haifar wa 'yan ƙasar ta Afghanistan akan mahukuntan Taliban. Miliyoyinsu sun dogara ne kacokan kan irin tallafin Majalisar Ɗinkin Duniyar da suke samu a yayin da ƙasar ke cikin matsanancin yanayi na matsin tattalin arziki da na jin kai. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya buƙaci shugabannin ƙasar ta Afghanistan da su gaggauta janye dokar, yana mai cewa ta nuna wariya ce da kuma saɓawa dokar 'yancin bil'adama ta ƙasa da ƙasa. Gwamnatin Taliban na ci gaba da tsaurarawa tare da takewa mata 'yancin walwala tun bayan da ta karɓi ragamar mulki a shekarar 2021. Babu wani martani dai daga gwamnatin game da dalilan da suka saka aka kafa dokar, amma kuma an cire mata ma'aikata 'yan ƙasashen waje daga cikin dokar. Majalisar Ɗinkin Duniya na ta gudanar da aikin kai kayan agajin jin kai ga mutane miliyan 23 a Afghanistan, wacce ke fama da matsalolin tattalin arziki da na jin kai. Mata ma'aikata na taka muhimmiyar rawa wajen ayyukan kai kayan agajin, musamman wajen iya tantance matan da suka fi buƙata. Mr. Guterres ya kuma yi kira ga Taliban ɗin da ta janye duka dokokin da ke hana mata da 'yan mata 'yancin karatu da aiki da kuma kai komo. A baya dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta shaida wa ma'aikatanta da ke ƙasar ta Afghanistan mata da maza da kada su fita aiki a yayin da take ƙoƙarin samun tabbaci daga gwamnatin Taliban. A ranar Talata ne dai aka haramta wa mata zuwa aiki a ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya a lardin Nangarhar da ke gabashin ƙasar.
To an gaishe da Bilkisu Babangida. Gwamnatin jihar Kaduna ta ce sojin Najeriya sun samu nasarar kashe kasurgumin ɗan fashin dajin nan Isiya ɗan wasa tare da ƙwace makamai da harsasai da kuma wasu kayayyaki a hannunsa. Kwamishinan harkokin tsaro na jihar Samuel Aruwan ya shaida wa abokin aiki Khalifa Shehu Dokaji cewar jami'an tsaro sun yi nasarar kashe ɗan wasa ne a lokacin da ya tura wani yaronsa mai suna Yunusa domin siyo musu makamai da harsasai a cikin gari. Ga yadda tattaunawar tasu ta kasance.
Ya daɗe da rundunar sojan Najeriya da gwamnatin jihar Kaduna da kuma sauran masu ruwa da tsaki harkar tsaro wadda suke bibiyar shi wannan dan fashin dajin wadda aka fi sani da suna Isiya ɗan wasa. To Allah cikin ikonsa ya ba ma sojoji nasara inda suka bindige shi hal lahira da shi da wani wadda suke tare da shi lokacin da aka yi musayar wuta.
Sumame aka kai musu ko kuwa?
Duk da cewa ba za mu iya ba da bayani saboda wasu dalilai na sirri ba, amma gaza al'amari kwantar bauna a rundunar sojan Najeriya suka masu dakaru na musamman. Allah kuma cikin ikonsa ya ba mu nasara, suka kwanta hagu da shi wannan sanannen dan fashin daji wato Isiya ɗan wasa da kuma ɗaya daga cikin mayakarsa.
Baya ga waɗannan biyun, akwai ƙarin waɗanda ake nema waɗanda suke cikin ayarin magoya bayan nasa?
A ƙwarai da gaske akwai 'yan fashin daji fitattu wadda izuwa yanzu da muke wannan maganar muna neman su ruwa a jallo. Kuma idan Allah ya kai rai nan ba da dadewa ba, insha Allahu za mu ma fitar da wata sanarwa na musamman inda za mu yi magana akan wasu 'yan fashin daji wadda ake neman su ruwa a jallo, inda ma za mu wallafa hotunan su da wasu bayanai game da su.
To kamar akwai makamai ko wasu abubuwa da aka samu tattare da su lokacin da aka yi masa kwanton ɓaunar?
Eh, ƙwarai da gaske akwai bindigogi guda biyu kirar AK-47 da kuma albursai.
Da kuma wasu kuɗaɗe da kuma wasu kayayyaki da ke taimaka masu yin wannan ta'addancin da suke yi.